Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Har yau muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. A jiya mun tsaya ne inda Fuad ya shigo cikin gida. Hanif ya tambaya kan Fuad ɗin a ƙasa har lokacin yana kuma tsaye bakin ƙofa ya kasa ƙarasowa. Ina ka je ka ɗaga ma mutane hankali? Abba ne da wannan tambayar. Jin muryar Abba ya sa Fuad ɗagowa, ya dai kasa haɗa ido da kowa. Muryar shi a sanyaye ya ce, aure na yi, aure na yi, aure na yi. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Safiya kan tana cikin mota a zaune, tunda aka ɗauro mata aure da Fuad take jin ba ta da lafiya. Hannuwanta take kallo kamar za su ba ta amsar abin da take ji, kai su ta yi zuwa fuskarta. Tana son idan ma mafarkin da ta saba yi ne gara ta farka, haka nan kamun komai ya damule mata. Ya ma za a yi a ce ta yi aure ba tare da sanin baba ko inna ba? Ta ya ma za a ce ta auri Fuad ɗin da duk soyayyar da ta yi da shi kaso 98% a mafarki ne? Wata irin dariya ta kwashe da ita, yau kuma inda haukan mafarkinta ya ɗauko ta ya kawo ta kenan. Lallai son Fuad wata irin ƙaddara ce mai ban mamaki a kanta. What? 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 Lukman da Hanif da Fa'iza suka faɗa lokaci ɗaya. Abba kam ya daƙuna fuska yana jin maganar Fuad daga sama. Mamma ta ƙarasa kusa da shi, ta kama kafaɗar shi, ta girgiza tana so ya dawo cikin hankalin shi. Hannunta ya ture a hankali yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Da gaske nake, aure na yi, aure aka ɗaura min, Sofi na aura. Fuad ya faɗi da wani yanayi a muryar shi. Mamma ta juya tana kallon su Abba don su kawo mata ɗauki. Tabbas Fuad ya samu matsala. Kama hannun shi tayi tana son ta ja shi ta zaunar, amma kamar an dasa shi. Mu je ka zauna a kawo maka ruwa. Mamma ta faɗa da sigar lallashi. Girgiza mata kai yayi. Sofi na cikin mota. Me yasa kuke min wannan kallon? Da hankali na, aure muka yi. Fuad ya faɗa yana duban fuskokinsu. Abba ya kasa cewa komai, yanzu yake ganin abin da matar shi take faɗa masa. Lukman ne ya nufi hanyar waje don ganin abin da Fuad ɗin yake faɗa ko da gaske ne. Da gudu ya dawo ya kalle su ya ce da gaske yake, tana mota. Hanif ne da Fa'iza suke rige-rigen fita wajen don gano gaskiyar abin da Lukman yake faɗa, ko shi ma abin da yake samun Fuad ɗin ya haɗa har da shi. Ganin ta suka yi zaune, a tsorata Fa'iza ta koma bayan Hanif, ko aljana ce? Ƙarasawa ya buɗe motar, ya kalli Safiya da take a firgice. Fito, ya ce mata. Babu musu ta fito tana kallon shi da kuma gidan ma gabaki ɗaya. Ƙafarta ta matsar, tana binta da kallo kamar tana son tabbatar da ko ba ƙasa take takawa ba. Bata san me ke damunta ba, me ke faruwa da ita ne haka? Su kuma wa'annan su wane ne? Fa'iza ke ƙare ma Safiya kallo. Allah kenan mai ƙaddara yanda ya so. Wannan ce ta rikita bros ɗinta haka kuwa? Gaskiya in ba aljana ba ce ba to mayya ce. Dan ita bata ga abin da ke jikin Safiya da zai ja hankalin Fuad ɗin ba. Komawa ta yi tana nufar cikin gida. Hanif da Safiya da ke taka ƙasa kamar tana tsoron za ta tsage ne ta faɗa da ita. Ko sallama ba su yi ba suka shiga ciki. Suna ƙarasa cikin falon sosai, kallon su take ɗaya bayan ɗaya, sannan ta maida dubanta kan Fuad da ke gefenta. Zuciyarta ta ji tana wani irin rawa, wani abu ya ƙulle a cikinta. Kallon shi ta cikin tashin hankali ta ce, mafarki nake ko da gaske ne? Shi ma kallon ta yake yana jin wani iri. Da gaske ne Sofi, aure muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take furtawa cikin zuciyarta. Ba mafarkin komai take ba, da gaske ya faru. Da gaske ne ta bar komai ta zo ta auri Fuad, ta baro Inna da Abba. Ta watsar da duk wata tarbiyya da suka gina mata shekaru 18. Wani jiri ta ji ya kwashe ta kamun wani ya lura me ke faruwa ta kai ƙasa. Fuad ne ya yi kanta, zama ya kama ta yana jijjigawa. Sophie, no please Sophie ki tashi. Gabaki ɗaya ya wani gigice. Mamma ce kawai ta ƙarasa kusa da shi tana janyo Sophie jikinta. Fa'iza miƙo min ruwa gashi can.
Jiki babu ƙwari Fa'iza ta miƙo mata ruwa, zubawa ta ɗanyi a hannunta ta murza, sannan ta shafa ma Sofi a fuska har sau biyu. Fuad kam ya tattara gabaki ɗaya hankalin shi ya mayar kanta. Wani dogon numfashi ta ja ta buɗe idanuwan a firgice, janye jikinta ta daga na Mamma, ta matsa ta haɗe sa da bango. Wani irin kuka ta saki. Ƙarasawa Fuad ya yi kusa da ita, ya kai hannun shi yanda ta janye jikinta da hanzari kamar wadda ta ga maciji ya sa shi fasa taɓa ta. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Hey, look at me. Sophie, ni ne, muna tare fa, komai zai yi daidai." Kamar daga sama suka ji muryar Abba ya ce, "Ko wani zai mun bayanin abin da ke faruwa a wajen nan? Na kasa ganewa." Fuad ya ɗauke idanuwan shi daga kan Sophie ya sauke su kan Mamma, yana roƙonta da ta fahimce shi. Sai dai ita ta ma rasa me take ji a lokacin. Mamaki, ɓacin rai ko me. Gaba ɗaya kanta ya wani ɗaure. Hanif da ke tsaye ya ce, "Kai muke jira, Fuad." Kallon Hanif ya haɗi da faɗin, "Wata kalma ce baka gane ba cikin magana ta ɗazun?" Girgiza kai kawai Hanif ya, rashin kunyar ta dawo kenan da magana cikin gatsali da isa. "Wacce maganar banza kake yi haka, Fuad? Me ka faɗa da za mu gane?" Abban ne ke faɗar hakan rai a ɓace. Tausasa murya Fuad yayi, "Ya zan yi ne, Abba? Ɗauko ta ne muka je aka ɗaura mana aure." Ƙarasawa inda yake Abba ya ɗauke shi da wani mari da har iskar ɗakin ta daina watayawa na wani lokaci. "Sake maimaitawa mu ji." Hannun shi riƙe da kunci ya ce, "Abba, aure muka yi, wallahi ba ƙarya nake ba." Wani marin ya sake ɗauke shi da shi da ya sa Safiya da ke gefe ƙara riƙe jikinta tana kallon Abba. Nadama da kuskuren abin da suka yi ɗin na mata yawo a duk jikinta. Balle da ta ga Abba ya juyo da hankalin shi kanta, ta sake takurewa da bango kamar za ta shige ciki. A fusace ya ce mata, "Idan shi ba shi da hankali, ina kika kai naki? Kin san darajar da Allah ya yi miki kuwa? Kin san halin da kika bar iyayenki ciki kika bi namiji aka ɗaura muku aure? Ya Rab, wannan wani irin hauka ne kuka yi? Kina da tabbacin zai daraja ki? Zai zauna da ke har abada? Zai so ki fiye da yadda iyayenki suke son ki? Wani tabbaci kike da shi na ba zai guje ki ba?" Da sauri Fuad ya katse Abba da faɗin, "Wallahi zan riƙe ta, Abba, ba zan wula." Mamma Abba ya kalla ya ce, "Idan yaron nan bai fitar min daga gida ba zan ji masa ciwo, ku fita da shi, bana son ganin shi." Mamma ta miƙe tana girgiza ma Abba kai, ƙarasawa ta yi inda yake a tausashe ta ce, "Don Allah Alhaji, ka kwantar da hankalinka, a bi a tsanake." Safiya kam wani irin kuka take mai sauti. Abba ya kalle ta ya ce, "Kukan me zaki? Namiji ne, gaki gashi nan." Har wani ɗaci yake ji, zuciyar shi na masa wani irin raɗaɗi. Ganin Safiya yake kamar Fa'iza, ji yake kamar ya ɓatar da Fuad ya daina ganin sa. Yaushe Fuad ɗin yayi hankali har da zai rabo 'yar mutane daga gidansu ba da sanin iyayenta ba? Sam baya son ganin Fuad. Muryar shi na rawa yake kallon su Hanif. "Ya fita, bana son ganin shi." Fuad da ke zaune ya miƙe dan bai ga zaman da yake ba, akan me Abba ba zai fahimce shi ba. Laifin shi ɗaya bai gaya musu zai yi aure ba. Yau Abba ya ɗaga hannu ya mare shi har sau biyu. Ya ɗauka shi kaɗai ya isa a hukuncin laifin a wajensa. Abba bai yarda da shi ba, yana ganin zai ci amanar Sofi ne. Kuma ma ai ba ca ya raba ta da iyayenta ba. Zai kai ta su yi musu bayani, ba su da wani zaɓi. Safiya ya kalla, kukanta na ƙara mishi zafi da yake ji a kan shi, dan tun ɗazun yake jin har wani jiri-jiri ke ɗibarsa. "Taso mu tafi," ya ce mata. Ware idanuwa ta yi cike da hawaye tana roƙon Allah ya sa komai ya juye ya zama mafarki. Miƙewa ta yi da sauri, ƙila in suka fita daga gidan nan hankalinta ya dawo jikinta. Kowa kamar an dasa shi a wajen, Lukman mamaki ya hana shi tunanin komai. Kallon su kawai yake, haka 'yan biyu ma. Sun fi mai da hankalinsu kan Safiya, kayan da ke jikinta, komai nata, suna mamakin wannan abu. "Ina kake nufin za ku tafi?" Cewar Mamma da a yanzu take jin kamar ta rufe su da duka don takaici. Bata san bambancin halayyar Fuad ɗin da sauran 'ya'yanta na da yawa ba sai yau. Kanshi a ƙasa ya ce, "Idan Abba ya huce sai mu dawo." Numfashi Mamma ke fitarwa tana jan wani a hankali don gab take da losing sauran control ɗinta, wanda take da buƙatar shi don ta kwantar ma da Abba hankali. Kallon ta Abba yayi da ke tsaye dafe da goshi ta ce, "Mu je mu yi magana don Allah." Bai Musa mata ba ya wuce. Ta juya ta kalli Fuad, "Ka tsaya inda kake, wallahi zaka ga ɓacin ran da baka taɓa zato ba na fito na samu baka nan." Kai kawai ya ɗaga mata, ta bi bayan Abba. Sai lokacin Hanif ya ce, "Why?" Ya buɗe baki zai amsa Hanif, Lukman ya ce, "Haka ake zaman tare? Yanke hukunci babu shawara da kowa?" Toshe kunnuwa Fuad yayi yana wani rintsa ido, ya saki hannuwan shi yana faɗin, "Ya isa, ku ƙyale ni please, akan me kowa zai dinga ɗiga min ayar tambaya ne wai?" Kallon shi Safiya ke yi, wasu hawaye na sake wanke mata fuska, duk da ba hayaniya yake ba, yanayin yanda yake maganar ya mata wani iri.
Oh Allah na, take faɗi a ranta tana tambayar kanta me nayi haka, wace wauta ta bari zuciyarta ta aikata mata. Dan Allah Alhaji kar kai haka, wallahi har da rashin hankali yake damun Fuad. Dan Allah ka zo mu je da ni da kai da su gaba ɗaya mu sami iyayen yarinyar nan. A gajiya Abba ya ce, da wani ido zan kalle su? In Fa'iza ce a matsayin waccan yarinyar ban san me zan ba wallahi. Ita kanta ta san abin da Fuad ya yi babba ne, su dukansu ya taɓa mutuncinsu. Duk da ta kula maganar ta ma gama zama daidai ba da Abba ba. Tunda bai fara hango maganganun mutane in maganar ta fita ba, a toshe ta ce, hakan na ɗora shi yasa na ce mu je. Na san duk inda hankalinsu yayi dubu a tashe yake wallahi. Jinjina kai Abba yayi saboda yarinyar kawai, ɗauko mayafinki mu tafi. Amma Fuad ya bar falon nan kamin in fita. Da hanzari Mamma ta wuce ta ɗauko hijab ɗinta ta fita falo wajen su Fuad. Hanif, Lukman ku tafi a mota ɗaya kai da su Fuad ɗin. Ga mu nan zamu biyo bayan ku yanzu. Wani ɗan sanyi Fuad ya ji yana gode ma Allah, gara ma su je a yi komai yau a ƙare. Tunda dai Sofi ta zama tashi ba shi da matsala da koma me zai biyo gaba. Motar shiru banda kuka da ajiyar zuciya da Safiya ke faman yi, ta wani haɗe jikinta da kujera ta sa kanta cikin hijab tana ta kuka. Kallonta kawai yake, zai bar ta tayi kukanta iya yau, zai ba ta iya yau kawai ta abin da take so. Duk yanda kukan yake damun shi daga yau ba za ta yi kukan nan ita kaɗai ba. Ba ma ya jin zai bar ta tayi komai ita kaɗai. Wannan shine tabbacin da ya dinga ba ma kanshi da mafarkai da yawa. A hanyar ta zuwa bici yake tsara yanda za su yi rayuwarsu shi da Sofi, daga ita sai shi. Zai nuna mata yanda zai yi komai akan santa. Inna ce tsaye tana kallon ƙofa tana sharar ƙwalla, so take ta ga ta inda baba zai ɓullo. Ya ma za a yi a ce an nemi Safiya an rasa, ina za ta je haka? Wani abin takaici shine ko wanda ya ga giccin ta babu cikin gida. Maganganun Safiya ke ta dawo ma Inna, addu'a ta shiga yi kar abin da take zato ya zama gaskiya. Ko wani ya ma Safiya a cikin gidan tun yaushe take kula kamar bata cikin hayyacinta. Yin komai take kamar wadda aka saka ma batiri. Shi yasa ta matsa da tambayar ta ko lafiya sai ta ce ba komai. Duk gidan an yi jugum-jugum ana jimamin wannan ikon Allah, tun suna fama da Inna ta zauna har suka haƙura suka ƙyale ta. Ta ina ta ga zama? Bata san halin da ‘yarta take ciki ba. Ganin shigowar baba yasa Inna tarbarsa da hanzari tana an ganta. Girgiza mata kai yayi ta rushe da wani kuka tana kiran Allah ɗaya kawo musu ɗauki. Shi kanshi baba kallo ɗaya zaka yi masa ka gane tashin hankalin da yake ciki. Ya san yanzu ya kamata ya je ya sanar gidan su Ado. Kasa ce ma Inna komai yayi ya sa kai yayi ficewarsa. Daidai ƙofar gidan su Safiya suka yi fakin, gaba ɗayansu suka fito. Safiya ta ji wani sabon tashin hankali, jikinta ya ɗauki ɓari, bata san da wanne ƙafa ma za ta shiga gida ba. Fuad hankalinsa na kanta, ganin yadda ta sake rikicewa tana neman shiɗewa ya sa shi kallon ta cikin idanuwa. "Breathe in," ya ce mata, ganin kamar ta manta yadda ake jan iska. Kulaye ba ma ta gane me yake nufi ba. Sofi, kin ga ki kwantar da hankalinki, ki yi numfashi, ki ja iska. Can sama take jin muryar Fuad, sai da yayi mata magana sannan ta nuna numfashinta ne take riƙe da shi. Shi yasa take jin duniyar ta yi tsaye. Haka ya dinga mata sai da ya ga numfashinta ya daidaita tukunna. Hankalin shi ya maida kan Abba da yake tsaye shi da Mamma ƙofar gidan Safiya suna yanke shawarar Mamma ta shiga. Yana fitowa ya ga mutane tsaye ƙofar gidan shi da motoci guda biyu, gaban shi ya sake faɗuwa. A mutunce suka gaisa da Abba ya ɗora da faɗin, mai gidan nan muke nema. A ɗarare baba ya ce, ni ne, Allah dai ya sa lafiya. Dan sam bai ma kula da Safiya da ke can gefe tana ɓoyewa bayan Fuad da ta hango shi. Alhamdulillahi dai, magana zamu yi. Soke numfashi baba ya to amma dai ina sauri ne saboda hankali na ba a kwance yake ba. Da hanzari Abba ya ce, na san yana da alaƙa ne da 'yar wajenka ko? Cike da mamaki baba ke kallon shi. Abba ya ɗora da faɗin, maganar da ta kawo mu kenan. Juyawa ya yi ma Hanif nuni da su ƙaraso. Shi kan baba ya tsaya ne yana kallon ikon Allah. Su Hanif da ke tahowa yake kallo, Safiya na bayan su don haka bai ma hango ta ba. Su ukun dai ya gane su, musamman Fuad da ya san fuskar shi ba za ta manta a wajen shi ba. Yaron nan ne da ya mare shi wanda suka yi rikici da Iro. Yaron nan marar tarbiyya da akan shi ya soma sanin menene tsanar mutum. Hanif kuwa sai yanzu ya tuna su, tun ran da suka zo neman auren Safiya yake masa kallon sani. Mamaki ya sake cika baba, ko wani sabon neman auren Safiyar suka zo yake tambayar kanshi. Mamakin shi ya karu da suka ƙaraso ya ga Safiya bayan su kamar wadda aka koro. Gabaki ɗaya ta wani firgice, wani abu ya jina neman Tsayawa cikin kanshi saboda baya so ya connecting abin da yake son ya tunani. Ba zai taɓa ma yiwuwa ba. Mamma ya kalla, ku shiga ciki da ita ko? Hannun Safiya Mamma ta kamo ta jata suka rakuɓe. Baba da ke bin su da ido suka wuce ciki. Da sallama Mamma ta shiga gidan da yake cike da mutane. Ga mamakinta da gudu inda ta ƙaraso ta rungume Safiya tana sakin wani irin kuka tare da yi ma Allah godiya. In gidan ma hamdala kowa yake, wasu kuma na tofa albarkacin bakin su. Sakin Safiya inna ta ɗanyi tana kallon ta don ta tabbatar da ita ɗin ce, ita ma kuka take sosai. Innar ma haka tana faɗin, "Oh Allah, mun gode maka." Hankalinta ta maida kan Mamma da ke tsaye kawai tana tunanin ta inda za ta fara gaya ma inna maganar da ta kawo su. A nutse Abba ke ma Baba bayanin abin da ya kawo su da kuma iya abin da ya sani. Ai yana ƙarasa faɗin cewar an ɗaura musu aure da Fuad kamar ya ma Baba wata allura ne. Da hanzarin gaske cikin gida. Inna ta kalli Mamma da ke tsaya ta buɗe baki za ta yi magana, Baba ya shigo a fusace. Safiya da ke riƙe hannun Inna ya kama ya wurgar gefe ɗaya tana sakin wani irin ihu. Gaba ɗaya gidan mamaki suke. Safiya ya kalla yana faɗin, "Wallahi na yafe ki Safiya, ko ke kaɗai nake da ita yau na haƙura da ke, ballantana ina da wasu." Da rarrafe Safiya ta taso tana riƙe ƙafafun Baba tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. "Baba." Ture ce inda da ke gefe ta kama ta tana kallon Baba. Riƙe ta Safiya ta tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. "Ki sake ta kawai, kin san me yarinyar ta yi mana kuwa? Kin san guduwa ta da wani suka ɗaura aure? Safiya wai, Safiya fa." Baba ke faɗi yana jin kamar ya haɗiye zuciya ya mutu ya huta da fuskantar wannan abin kunyar. Tura Safiya inna ta yi daga jikinta tana jero inna lillahi tare da wasu cikin 'yan gidan. Sulalewa inna ta ta faɗi da sauri Safiya da wasu suka yi kanta. Safiya na riƙe ta tana ihu, "Inna, inna, ki tashi dan Allah ku yafe min." Janye Safiya Baba yayi daga kan inna tana ƙwacewa yana ihun kuka. Ya jefar da ita gefe. "Ai baki da halin da zaki saka mu ba, kika biye son zuciyarki. Ki ƙyale ta, ki ƙyale mu, ki bi wanda kika zaɓa a kanmu." Tare da Mamma aka yayyafa ma inna ruwa ta farfaɗo. Tana kallon Safiya ta rushe da kuka. "Safiya, wani abun kunya kika ja mana? Gobe ɗaurin aurenki, ina ma kika san yaron da kika bi, waye shi?" Ta kasa magana sai kuka da take yi. Baba ne ya amsa ta da faɗin, "Yaron da ya ɗaga hannu ya mare ni ne. Yaron da ya saka aka kulle mu gabaki ɗaya mu shine ta zaɓa a kanmu." Girgiza kai inna take tana kallon su, tana so su ƙaryata maganar da Baba ya faɗi. Ture mutanen da ke kusa da ita ta yi, ta ƙarasa inda Safiya take ta kama ta ta jijjiga. "Ki ce mun hakan bai faru ba Safiya, ki ce mun baki gudu kin auri wani ba. Dan Allah ki ce mun baki auri yaron da ya wulaƙanta mu ba." Kuka kawai Safiya ke yi sai da inna ta sake girgiza ta sannan da ƙyar ta ce, "Nayi inna, wallahi na yi babban kuskure rayuwata akan so." Bata rufe baki ba inda ta ture ta. Tsaye ta miƙe tana zub da wasu hawayen takaici. "Ki fitar mana daga gida, wallahi ni ba zan miki baki ba, zan bar ki da ɓacin ran da kika saka mu kawai." Miƙewa ta tana nufar inna, da sauri ta ja baya. "Zan miki baki in kika ƙaraso inda nake wallahi. Ki je gurin wanda kika zaɓa. Na haƙura da ke malam, ka fitar min da ita." Mamma ta ƙarasa wajen inna ta kama ta tana faɗin, "Don Allah don annabinsa ki tsaya abi abin nan a hankali, na san ta yi kuskure, kar ku ɗora laifin nan akan ta kawai har da ɗanmu. Mu zauna a gyara kuskuren nan." Girgiza kai Baba yake yi. "Ki je da ita, zuwan da kuka yi ya tabbatar min da ɗanku bai biyo halayyar ku ba, kamar yadda tamu ta sa ƙafa ta yi fatali da duk wani mutuncin mu da duk wata ƙauna da muka taɓa nuna mata." Safiya ya kamo da ke tsaye ya miƙa ma Mamma yana faɗin, "Na bar muku ita kyauta, wallahi na yafe muku ita kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa. Ba za mu yi mata baki ba, sai dai zan tsine mata duk ranar da ta zo min gida." Kamo Safiya Mamma tai tana jin wasu hawayen tausaya ma yarinyar na zubo mata. Wannan wani irin bala'i ne Fu'ad ya ja ma 'yar mutane? Kankame Mamma Safiya tai tana wani irin kuka, numfashinta har sama sama yake yi. Haƙuri Mamma ke ƙoƙarin ba su amma kamar ma tunzura su take ƙara yi. Dole haka ta ja Safiya tana turjewa suka fita dan ta ga alamar san ba za su ji wata maganar fahimta ba. Wani irin kallo Abba ke ma Fu'ad da yake cike da fassarori kala kala. Balle da ya ga Mamma ta fito riƙe da Safiya da ke wani irin kuka, ita ma hawaye take, ta kalli Abba ta ce, "Gobe ɗaurin auren ta Fu'ad." Kasa ƙarasawa tai saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wannan wani irin abu ne? Girgiza kai Abba yake yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Fu'ad yayi haka? Me wannan yaron suka yi haka?" Kallon shi ya mayar kan Fu'ad da yake tsaye can gefe, sannan ya kalli Mamma. "Ki sake ta ta tafi wajen shi, bana son ganin shi a gidana, kar su zo min gidana." Fuskarta ta goge tana sake riƙe Safiya. "Ina kake so su je? Dan Allah ka bari mu je gida, kar ka yanke hukunci cikin fushi." Cikin idanuwa ya kalle ta sannan ya ce, "In har na ga Fu'ad cikin gidan nan zan iya yanke kowane hukunci cikin ɓacin rai. Tafi gidana na Hotoro."
Ta son yin musu, da kanta ta kama Safiya ta je ya buɗe mata mota ta saka ta, ta dawo ta kalli Hanif, "Ka sauke su gidan ubanku na Hotoro idan na lallaɓe shi." Fu'ad da ke gefe ya katse ta da faɗin, "Ki bar shi kawai mamma, ina da wajen da zamu zauna." Cike da wani takaici ta kalli Fu'ad, "Ɓacin ran da muke ciki bai ishe ka ba ko?" Wani ɗaci yake ji, ga kanshi na ciwo. "Shi yasa nace ina da wajen da zamu zauna. Abba baya son gani na, saboda me zan zauna masa gida?" Wucewa kawai mamma ta yi, bata ce komai ba, ba ta son ya ƙara ɓata mata rai. Addu'ar shiriya take ma Fu'ad ɗin. Hanif ma wucewa ya don ya tabbata in ya tsaya za su kwashi 'yan kallo ne da Fu'ad ɗin. Lukman ya kalle shi, "Really?" Lumshe idanuwan shi ya buɗe su yana sauke kawa kan Lukman, "Banda kai ma please, abin zai min yawa. Banda kana da ƙwarin gwiwa, babu abin da zai hana ni punching ɗinka." Wani gajeren murmushi kawai da ya tsaya iya fuskar shi, ya wuce ya buɗe motar ya zauna kusa da Safiya da ke kwance luf jikin kujera. Ya san Lukman sarai ya masa fushi, amma za su shirya kamar yadda ya san za su shirya da su Abba. Komai na buƙatar lokaci. Ƙofar gidan Hanif ya fakin, buɗewa ya fita ya ce ma Safiya ta fito. Babu musu ta fito saboda jinta take wani sama-sama, ga wani zazzaɓi da ya saukar mata. Koya ta rufe idanuwanta sai ta ga yadda baba ya ɓamɓare ta daga jikin shi ya cilla. Yanda Inna ta ture ta take faɗin ba ta son sake ganin ta, wani irin raɗaɗi take ji. Ga ƙirjinta na mata mugun zafi. Zagayawa ya ce ma Hanif, "Mota ta please, credit card na an." Wani mugun kallo Hanif ya masa, bai ce komai ba, ya fizgi motar yana yin reverse. Sauke numfashi yayi zai kira Lukman, ya san ba zai ki kawo masa ba. Beside ba zama zai gidan nan ba, baya son komai na Abba sai ya huce. Hannun Safiya ya kama yana jin yadda take kiciniyar ƙwacewa, ya je ya tsaya cikin idanuwanta da har sun ƙanƙance saboda kuka ya kalla ya ce, "Ki kalle ni Sufi, zan daidaita komai. Ban miki alƙawari zuwa yaushe ba, amma na miki alƙawarin komai zai wuce. Ni da ke ne cikin wannan abin, akan son da muke wa juna ne komai yake faruwa. Ke kaɗai nake da a yanzu, ni kaɗai kike da ke ma. In baki taya ni ba, taya kike so mu gyara komai?" Yanayin sanyin muryar shi ta ji yana mata wani irin tasiri na daban. Ta gaskata kalaman shi, ta karɓi alƙawarinsa. Hawaye suka zubo mata, kai ta ɗaga masa, ya sa hannu ya goge mata hawayen da ke fuskarta. Wani sanyi ya ji ya ratsa shi na daban. Kama hannunta ya zuwa cikin gidan. Wajen mai kula da gidan ya karɓi keys. Ba wani girma gare shi ba, three bedroom flat ne. Buɗewa ya tsaya bakin ƙofar yana addu'a. Kallo Safiya ta bi shi da shi, sai da ya gama sannan ya ja hannunta suka shiga ciki. A falo ya zaunar da ita da kanshi, ya shiga kicin ya ɗauko cup. Fridge ɗin da ke kicin ɗin ya buɗe, ba komai ciki. Numfashi ya sauke yana faɗin, "Great." Famfon kicin ɗin ya buɗe ya ɗebo ruwa ya kawo mata, ta girgiza masa kai, ba ta son shan komai. Lukman ya kira wajen sau biyar ya ƙi picking. Text yayi ya roƙe shi da ya kawo masa motar shi da wasu abubuwa. Text ɗin na shiga da 'yan mintuna ya sake kiran Lukman, picking yayi yana faɗin, "Kar ka dame ni, nake jin abin da kaga dama kake yi tam, ni ma sai na ga dama." Sauke numfashi yayi, "Lukman please, gidan ba komai fa, ba dan ni ba ko dan Sofi." "Naji," ya amsa yana katse wayar. Murmushi yayi ya maida kallonsa kan Sofi da ta ja jiki ta kwanta kan kujera. Zazzaɓi take ji sosai cikin jikinta. Kula ya jikinta kamar yana rawa, da sauri ya ƙarasa inda take. "Sofi, menene?" Da ƙyar ta iya ce masa, "Kaina ciwo." Hannunsa ya sa a fuskarta ya ji wani zafi, ya ɗauka ɗazun da ya riƙe hannunta zafin da ya ji wani abin ne daban. Safiya ya kalla ya ce, "Bari ga Hanif a waje." Kai ta ɗaga masa, ya fice da sauri. Tun daga nesa da ya hango Hanif jingine jikin mota, jikin shi sanye da manyan kaya, ya ɗaga hannuwan shi alamar surrender. Yana ƙarasa ya yi wani raurau da idanuwa haɗi da faɗin, "Don Allah ka ce ba faɗa za ka yi mun ba." Mai sauraro, a nan za mu dakata.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.